Shiga kabari za a fasa ne? Ai kowa sai ya mutu. To kaga kenan wanda suka ɗauki abin da muhimmanci ba su ganin wannan wai aibi ne. Don haka shi wannan ya ce wai a daina karatun nan da ya daina aikatawa, in an karanta a bar shi a littafi. To wannan aƙidar in ta zauna daram, ya zama komai a littafi daban, komai a rayuwa daban. To wata aƙidar sabuwa ka ba mutane, ku karatu wannan daban, amma aikata kada ku yi. To in aka samu wannan aƙidar ta zauna, ilimi ya tafi, addinin manzala ya ɓace. Kada Allah ya jarrabe mu da wannan. Bi ma'ana dai a nan ƙasa ne malam ya kawo wannan tambihin da muke yi cewa yayi ne musamman saboda wasu suna ɗiban komai a cikin kafafen watsa labarai daga kowanne ne, biduni tamiz baina man huwa ahlul li akhdhil ilmi minhu, ba tare da rabewa ba wane ne ya zamo ahlin wanda za a ɗauki ilimi ɗin wurin shi, wa man la yajuzu akhdhul ilmi minhu, da wanda bai halatta ba a ɗauki ilimi a wurin shi. Mukhalifina fi zalika manhaj salaf fi talaqqi ilmi, wato suna saba manhajin magabatan farko musulmi na ƙwarai akan inda ake samo ilimi min ahlihi, daga mutanen ilimi din, al-mawthuq bi ilmihim wa dinihim, wanda suka zamo thiqa, an yadda da addinin su da ilimin su. Fas'alullaha an yantafa'u biha, yana roƙon Allah madaukakin sarki amfana da wannan rubutu da na yi. To sai yake cewa waja'altu risala fi muqaddima wa tamhid, na sanya wannan littafi ga babukan da na tsara. Na farko gabatarwa, muqaddima, sai tamhid, wani dan shimfiɗa gabatarwa da na yi, sannan wa arba'ati maqasid, sannan na yi maqasid babuka guda huɗu, manufofi guda huɗu babukan su kenan. Wa khatima, da ƙarshe kuma na yi khatima, na yi cikon littafi da wani jawabi. Wa faharis fanniya, da kuma faharis ɗin wato content, kaza shafi na kaza, kaza shafi na kaza. Wannan shine talhisin littafin mai ya kunsa. Wa azkuru fil muqaddima, a cikin muqaddima ga abin da ne bayani akai. Khutbatul haja ne na yi, wa sababu ta'alifin risala, da dalilin wallafa wannan littafi, wa tasmiyatul risala, da sunan da nema wannan littafi, wal khutbatul lati sirtu alaiha fi risala, wal khutta allati sirtu alaiha fi risala, da irin ka'idoji da tsarin rubutu da nabi wurin rubuta wannan littafi. Wannan muqaddima kenan. Sai kuma azkur fi tamhid, wa azkuru fi tamhid, a wurin shimfiɗar littafi ga abin da na ambata, ahammiyatul mawdu, muhimmancin wannan maudu'i da muke magana na wannan ilimi addini ne, wa tarjamatul Imam bin Sirin, da kuma tarjama wa tarjamatul Imam bin Sirin, wato ma'ana ko kuma ta'arifin wane ne Muhammad bin Sirin, a yi mana bayanin waye Muhammad bin Sirin. Sai kuma al-maqsadul awwal, babin farko, dama ya ce guda uku ne. To na farko mai yi magana akai, ya ce takhrijul athar, ya yi takhriji aikin malaman hadisi na fitar mana da diddigin wannan hadisi din, asar din, wato maganar shi Muhammad bin Sirin na inna hadha ilma dinun. A cikin abin nan al-maqsad al-awwal, bayan da ya takhrijin asar kuma sai yake cewa wa dhikru man naqala anhu nahwu qawlihi, na ambato dukkanin wanda aka nakalto wannan maganan daga wurin shi, don asali ma an ce ba shi ne asalin mai ita ba, asalin ka bi diddigi ma matar manzo Allah sallallahu ce take faɗi, ta biyo maganar, ta biyo ta ɗalibinta, haka ta zo gare shi, shi kuma sai ya fi shahara da wannan kalmar. To duk zai mana bayani insha Allah, duk waɗanda suka faɗi irin wannan maganar kuma suka shahara zai kawo mana su. Al-maqsadu Thani, babi na biyu kuma, ad-dalilu min al-kitabi was sunna ala ma'ana al-athar. Za a kawo kuma wannan asarin dan Muhammad bin Sirin ya faɗi shi kenan sai zamo addini, a sai ya zamo ya dace da dalilin Alkur'ani da sunna da sauran bayanin malaman farko. To shine ya ce zai kawo mana su a wannan babi na biyu. Al-maqsadu thalis, a babi na uku, wato manufa na uku da ya sa shine ma tadammanahu qaulul Imam bin Sirin min al-ma'ani wal fawaid, abin da wannan maganar Ibn Sirin ta kunsa na fa'idoji.
Da ma'ana masu kyau. Na farko, ta'ariful ilmi, ma'anar ilimin ma tukunna, wa bayanul maqsud min al ilmi wa hukmi ta'allumihi, da me ake nufi da ilimi kuma me hukuncin koyan shi. Ba na biyu, hurmatul kalami min masailil ilmi illa bil hujjati wal burhan, haramcin magana cikin ilimi sai da hujja da dalilai kafin a yi. Na uku, alƙaulu ala Allah bila ilm wa ƙaulu la a'lam, hukuncin magana ka faɗa abu ga Allah, hukunci ka jingina ma Allah ba ilimi, da kuma hukuncin cewa Allahu alam, ni ban sani ba, Allah shi sani. Na huɗu, wujubul ikhtiyar wal intiqa lil mashayikh, wajabcin zaɓi da taci da tankaɗa malamai, allazina yutalaqqa anhum al-ilm, wanda za a karɓi ilimi daga wurinsu, wajabcin a tace, a tankaɗe, a bincika kafin a same su. Sai na biyar, at-tamyizu baina al-mutasaddirin lil ilmi, wato rabewa tsakanin waɗanda suke jan gaba cikin ilimi, waɗanda suke gaba-gaba. Sai na shida, manhumul ulama'u alladhina yu'khazu anhumul ilma, su wane ne malamai da ya halatta a karɓi ilimi a wurinsu? Shi yasa wannan gaban muhimmiya ce gaskiya. A dictionary na malaman sunna, ta'arifin malami daban, dictionary na malaman bid'a ta'arifin malami daban. Shi yasa ni ina cewa wannan littafin na Ahlari ya warware mutane shubuhohi da yawa, inda da gaske suna karantar shi su fahimta. Ai shi yayi ta'arifin malami, wa zai gaya mana ya arrafa malami?
هم الذين يدلون على طاعة الله ويحذرون من اتباع الشيطان.
Kaga ka ɗauki wannan ma ta'arifin, suna nuni ga yi ma Allah ɗa'a. Za ka yi ka sai ma Allah ɗa'a har sai Allah ne ya ce a yi mai ɗa'a. Haka ba sa shiru a nan, don yawanci sai tsaya nan, sai kuma sun hazzara mutane akan bin shaidan, bin shaidan ta kowane fuska, ta aƙida da mu'amala da ibada da sauran al'amura, duka su hazzara mutane, don abu ne biyu ke tafiya. Sai ka hana mai ɓata gini, sannan kuma kai ta ginawa da hannu.
Ya ma warware a baya kafin nan. Ce man yas'al wa man yaqtadi bihim, ce yas'al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina lis
sunnati Muhammad sallallahu alaihi. Dama muna zuwa nan gurin. To tunda ma ka kawo shi, kaga an gama magana nan. Ya ƙayyada wannan maganar da bin sunna, bin sunnan Annabi sallallahu su ne kaɗai zaka tambaya, kuma su zaka yi koyi da su. Kaga kenan ya lakasa wannan littafin shi ma. Kamar wannan gaban ne na Ahlari, shine yanzu muka taru muna sharhinta. Ba bako abu ba ne a addini. Amma a wannan zamanin da intanet da yawa, WhatsApp ya zo, Facebook, Twitter, kowa yana faɗin abin da ya so. Sai kawai aka cewa akwai yanci, kamar kowa ya abin da yake ganin ya dace a addinin. Ayin dai ba za ka bar kowa ya shiga gidanka ya abin da yake ganin yana so ba ko ya dace ba, to bai kamata ba ka faɗi wannan kalman a bar kowa a cikin addini ya abin da yake so ko ya dace. Sai yadda ka'idar take na addinin. Haka gidanka ma yadda ka'ida take. Haka kawai wani mutum balagagge ya faɗo maka gida ya ce shi nan ya ji yana so ya shigo ya zauna ya sha taba ya huta ya wuce. Haka ba shi yanci ya yi abin da yake so. A gidanka kana tsarewa, amma kuma a addini oho. Sai na shida, na bakwai kai. Man alladhina la yu'khazu anhum al-ilm, suwaye kuma ba a karɓan ilimi wurin su, wato kishiyan wancan na shida. Sai na takwas na ƙarshe, yastawi fi tahrimi akhdh al-ilmi minhum as-sama' wal hudur wal qira'a was suhba. Wato dukkan waɗannan abubuwan da za ku ji daidai yake da maganan haramcin ɗaukan ilimi wurin mutum. In an ce kar ku ɗauki ilimi a wurin wane ko wasu, to waɗannan ma yana ciki. As-sama, ba a sauraren shi. A ba ilimi nake ɗauka ba, kawai na ɗan ji me suke ciya ne. To shi ne mala ya ce shi ma yana ciki, sauraren shi a rediyo ko a ƙasar ko kuma ka je ka zauna wurin muhadara, duk yana ciki. Wal hudur, halartan wurin ma shi ma yana ciki, an hana.
Ba wai ilimin kawai ka buɗe littafi ya koya maka layi ka tashi ba, har halartar wurin ma an hana. Wal qira'a, haka nan ma ka zo kana karatu yana saurara, ko kuma kai ka karanta littafin shi, ya rubuta littafi ka ɗauka kana karatu, kana karanta. Wannan littafin wane ne? Littafin ai wannan mutumin ba Ahlus sunna ba ne, yana faɗa da sunna. Ya ni karanta kawai nake, ai karanta kawai nake. To yana cikin abin da aka hana. Wasu ba da abota, lazimta, kan lazimce shi, kana kusa da shi kullum ana ganin ku tare. Wa ayyi nau'in min anwa'i talaqqi wal khulta, dukkanin wani nau'i ma na yadda zaka samu fa'ida wurin shi ko cakuɗeɗeniya duka yana ciki. Kar ku damu, in an zo babin za a ba mu filla filla da dalilin shi insha Allah. Sai ce al maqsadur rabi'u, na huɗu, babi na huɗu, shubuhatun wa rududun, shubuhohi da ake kawowa a wannan babin da amsan da ya dace da su. Wa azkuru fil khatima, sai kuma ƙarshen littafi inda ya kammala littafi ya ce ahammul maqasid allati ishtamalat alaiha risala, mafi muhimmancin manufofi wanda wannan littafi ya tattara ya kunsa. To a khatima zai tattaro ahammu ya daɗa lakasa mana su domin mi ban kwana. Sai yake cewa wallahi as'alu an yakuna hadha al-amal khalisan liwajhihi al-karim. Muhimmiyar addu'a ce, ya Allah ka karɓa mana. Mu ma muna wannan addu'a. Ya Allah, wato Allah nake roƙo ya kasance wannan aikin nawa na yi shi ne khalisan liwajhihi al-karim, domin neman fuskan Allah mai girma kawai. Mu ma muna roƙon Allah ya sa wannan littafi da muke karanta domin neman fuskan Allah mai girma ne kawai. Kuma da kuka zo kuna sauraro domin neman fuskan Allah ne kawai. Duk abin da za ka yi, za ka iya yin nasara, amma kuma ya zamo maka bala'i nan gaba ko ya zamo maka alheri nan gaba. Ikhlasi shine kadai abin da zai warware wannan matsala. Masu hikiman magana suka ce, wato ka faɗi gaskiya komai ta ja maka, wato ya yi daidai. A taƙaice kawai mu fassara mai suke nufi. Komai ya ja maka, komai gaskiya ta zo maka da shi daidai ne. To haka nan ikhlasi yake. Duk abin da kai domin Allah, duk abin da ya kawo riba ne insha Allah. Ko da mutane na ganin shi sharri, to alheri ne. Rana na zuwa ko lokaci na zuwa da zaka ga haka. Ikhlasi baiwa ce, kyauta ce. Mutanen farko har suka ƙare, abin da ya fi wahalar da su na ƙwarai nake nufi shine ikhlasun niyya, su yi abu domin Allah. Ya za mu yi amin amin, ya za mu yi mu iya awo mafi sauƙin awo cewa muna tafiya ne akan hanyar ikhlasi ko ba akan hanyar ikhlasi ba. Yabo baya damunka, zargi baya damunka. Me zai dame ka? Dalili. In aka ce ka kuskura daidai saboda ka saba ma hadisin annabi kaza, wannan shi zai dame ka, saboda shi ne kake nema, shi ne alƙiblan ka, nan ne komai naka. Sai ka kuskure, sai aka ce ai ga wurin nan, sai ka je ya dame ka da kai kuskure, sai ka dawo. Shi yasa bin Usaimin yake ce mana an saba ma waninka mai wa'azi dan uwanka akan matsalar gaskiya da ya faɗa, amma ko a jikinka. Amma kai da aka saba ma sai ka ɗauki yaƙin duniya a kai. Ce wannan yana daga cikin alaman cewa wato mai wa'azi ya bauɗe, ya bi daji. Akwai awo da ya kamata a riƙa kula. Don haka kenan yabo ko zargi baya gabanka, ka ajiye shi gefe. Baiwa ce, Allah yana zaɓar wasu ya ba su, Allah ka ba mu. Yabo ko zargi, don suna ta yabanka suna ta kama daɗa jin tsoro. Amma zargi, yi ƙoƙari ka ji menene, in magana ce mai ma'ana ɗauka, in ba mai ma'ana ba ne ko a jikinka yi gaba ka ƙyale su, dama dole ne su sun ma annabawa kafin ka yi.
Haka nan Allah ya sanya akwai qutta'ut tariq akan hanya.